Anti, dama so nake ku taimaka min da kuɗin alluran in siya masa. Idan wata ya cika sai a zare albashi na.
Kina a sha ruwan tsuntsaye zan ɗauki kuɗin aikin baki? Dan ƙarshen watan nan ba ma buƙatar aikin ki.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Masha Allahu. Allah yi albarka.
In ban da abin karagon naira 15,000 nawa yake?
To, Alhaji, ai iya kuɗinka iya shagalinka.
Wace irin magana ce kake yi wannan, malam? A'a a'a, haba mai gida. To ni da kai shege ka fasa a cikin gidan nan dan halak sai yanka.
Kar ki kai ni bango.
Ga wannan allura ne da ruwa za ku siyo a ƙara masa, ba zai wuci awa 3 ba. Idan kuma in kuna da wanda zai sa masa a gida.
To yanzu yake ganin za a yi?
Amma Umma, ai ya kamata ki bar ni in yi sallah a gida mana, Umma.
Wannan kai ta ragewa.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Salamu alaikum. Wannan fa. Salamu alaikum.
Lafiya, me ya faru? Za ka zo ƙofar gidana da sassafe kana rafka min sallama haka.
Malam, ni ba gurinka na zo ba, wajen matarka na zo.
Gurin matata?
Ƙwarai.
Me ya haɗin ka da matata da za ka zo neman ta bayan gani? Malam Isa, ka san daraja aure kuwa?
Ni kuwa na san darajar aure. Shi yasa ma na tsaya a nan nake sallama ban kunna kai ciki ba.
Kai Isa, kakka kuskure kai min rashin kunya. Yanzu zan haɗa ka da hukuma, don wallahi ni ba a yi min ba a kamun raini ana.
Kafin a fara kai ni ga hukuma a bani haƙƙina.
Haƙinka? Uban waye ya ci haƙin naka?
Matarka Sabuwa. Ta je talo duka ya tsawon lokaci. Shuru shuru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Na ɗaga mata ƙafa, na ga alamar matan nan bata san zuru ba. Shi yasa na zo, ai zuru ba ta ci zuru ba, a ce ta ban kuɗi na kawai.
Sabuwa? Wato har yanzu bata daina wannan halin nata ba? Barin je in same ta.
Burgu sarkin aure. Sai wata fankama yake kamar gaske. Kuma aikin banza ne ƙiba a kunne.
Inna, ba dai ƙara fita zaki da sassafiyan nan ba.
To Zaliha, yanzu idan ban fita ba ya kike so na yi da raina ne?
Ki bari ni na fita na je na duba miki shi.
Da Allah rufe min baki. Ina nan jiya kika fita kika je kika ƙara cikan talinki. Kika da kika ce min baki gan shi ba. Ki bar ni kawai fita in je dubo shi da kaina.
Inna, waya magana abin karin mu ne. Ni fa gaskiya yunwa nake ji.
Ki ana magana ba a ga babanmu ba kina maganar abin karin ki?
Dalla gafara ta rufe wa mutane baki. Ba fa na son rashin kunya.
Kinga. Ya haƙuri, rabu da ita. Ki je ɗaki a ban kaɗan fulo. Akwai kuɗi, ki ɗauka ki siyo koko da waina. Ki zauna ki ci. Ke kuma tunda ubanki ya bata. Watan azumin ki ya tsaya kin ɗau azumi. To duk ran da ga uban naki kya sha ruwa. Ni kun ga tafiya ta.
Sabuwa, Kai, ina baba taku?
Ta ɗan shiga ban ɗaki ne.
Gani malam, ina bayi ne.
Sabuwa, to daman ashe ɗiban maganar da kike min baki daina ba. Da na ji kwana biyu shiru. Na yi tsammanin kin daina, ashe lamo kika yi ko?
Na shiga uku malam, me ya faru kuma?
Ɗari kika shiga ba uku ba. Kin je kin siyo bashin mutum, kin yi bulun bukwai. To gashi nan ya zo, sai ki je ki biya shi kuɗinsa.
Ba dai Isa mai kanti ne ya zo ba malam.
Oho, ashe kin san wanda kika ci bashin nasa. Haka kawai ki dinga ɓata min suna, ki riƙa sawa ana zagi na a gari da mutunci na da komai.
Ka yi haƙuri malam, dole ce ta sa.
Ke kika sani, sai ki je ki biya shi kuɗinsa.
Wayo Allah na. Allah na gode maka. Haka kwanaki aka kama ni aka yi ta jibgata sai ka ce jaka.
Ke, da wa kike?
Rabu da ita, kar ka ja min magana.
Wayo Allah bakina. Wayo Allah na.
Ihun me nake ji haka?
Dan Asabe ne ya gwaɓe min baki.
Au, dan na yi wa uwar taka faɗa shine zaka huce a kanta.
Baba, dariya fa take wa mutane.
Ta yi dariyar. Ai uwarka za ka yi wa faɗa ta daina cin bashi, ba wani ba. In ka kuskura ka ƙara dukanta, wallahi ni da kai ne za ka ga abin da zan ma. Mara kunya.
Ka ga rabu da ita. Ka je ka ba Isa mai kanti haƙuri kawai.
Gaskiya abin da kake Malam Isa ba ka kyautawa.
Au, Allah ɗan masu gida. Kar ka kuskura kai min rashin kunya, ka san na fi ka iya rashin mutunci ko?
To amma menene na zuwa har ƙofar gidanmu? Ka zo ka tada mana da hankali, ba dai kuɗinka ba? Ka san za a biya ka ko?
Au, yanzu fitowa kai ka zage ni akan haƙƙina kenan?
Ba wani zagi, daman can baka da mutunci.
Au, ban da mutunci.
Dan Asabe, abin da na tura ka zo kai kenan? Ina daga cikin gida ina jin abin da kake cewa.
To amma inna.
Zo ka shige ciki, mara kunya. Malam Isa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na san ban kyauta maka ba, amma wallahi tsautsayi ne faɗa kan abincin nan, naira ɗaya ban kama akan abincin nan ba, gaba ɗaya ya ɓare.
Ni fa wannan bata shafe ni ba.
Na sani, amma dan Allah ka ƙara min lokaci. Ina ta ƙoƙarin ganin haɗa maka kuɗinka na kawo maka. Amma in Allah da nan ba da jimawa ba za ka ji ni.
Kin san dai ba haka muka yi da ke ba ko?
Na ce maka tsautsayi ne faɗa kan abincin nan. Dan Allah ka ƙara haƙuri. In Allah da har shago zan zo in kawo maka kuɗinka. Ka yi haƙuri.
Kin tabbata?
Insha Allahu.
Ina jiran ki.
Kaga Sajan Bala, ni fa ba wani abu nace ba. Idan za ka iya abin da nace na yi, ka yi, to shikenan. Idan kuma ba za ka iya ba, ƙurunƙus, ba wata magana da nake buƙata.
To shikenan, bari na je na dawo. Ah, Alhaji.
Adama, lafiya kuwa? Daga nan baya nake wajen wasu mutane wallahi marasa mutunci. Yau wata 2 kenan da karewar kuɗin hayarsu. Su bani kuɗin hayata a biya gagara, su fita su ban min gidana a biya gagara. To shine na je na nuna musu na fi su rashin mutunci.
Alhaji, ai lamarin mutane sai addu'a. Na kwana.
Lafiya lau. Wai ina mutumin kuwa? Kwana biyu baya bullowa, kuma idan na buga wayarsa ba ta shiga sam sam sam. Wannan rigimin ma da ta taso, a gurin ma sai da na kira shi a waya ko zan same shi ban ji shi ba.
Kana so ka ce mun kai ma baka san inda yake ba Alhaji? Na shiga uku.
Adama. Ban gane ba, wai me yake faruwa ne?
Rabona da kama yau kwana 2. Ba inda ba mu je ba. Mun dudduba mun dudduba babu shi babu dalilin shi. Shine nace bari in zo gurin ka Alhaji in ji ko ka san inda yake.
Ni rabona da shi tun lokacin da ya zo karɓar kuɗin ragon layya. To wannan shine ƙarshen ganina da shi. Ko a waya ba ma haɗuwa. To ina ya shiga?
Wallahi Alhaji ban sani ba. Ba inda ba mu je ba. Mun kekkewaya mun dudduba babu shi babu dalilin shi Alhaji.
An duba duk gidan dangi da ƴan uwa?
Ba inda ba mu je ba.
Kuma bai ce miki yayi tafiya ba?
Wallahi ko ɗaya Alhaji. Bai ce min ya tafi ko ina ba, daga fita da yamma shi kenan.
Kai bari in ƙara gwada lambarsa.
To.
Wallahi lambarsa a kashe har yanzu. Amma yanzu abin da za a yi, bari in shiga ne wanka. Idan na yi wanka na fito zan bibiyi duk inda na san yana zama, inda mutanensa suke. Da duk majalisar da na san yana zama, zan dudduba. Duk yadda aka yi zan zo gida in same ki.
To shikenan Alhaji.
Yawwa.
Allah dai ya bayyana mana shi.
A yi haƙuri. Amin amin, ba damuwa.
To shikenan.
Yawwa, ba damuwa.
Na gode.
Stephen, kina damuwa ne haka? Stephen, since now realizing kina cikin damuwa, amma kina ɓoye mini.
I'm fine, I'm fine, Daddy.
Mene yake faru da ke?
Ba komai, Daddy.
Kin gama haɗa kayan ne?
A'a, na kusan gamawa ne.
Ga Samuel a falo, yana jiran ki. Ya ce ya karya wayanki ba ki picking ba.
Samuel? Samuel?
Samuel.
Ni shi wani irin mutum ne wai? Daddy, ka rabu da shi. Rabu da shi kawai.
Amma ya ce ya san za ki koma school yau. Shi yasa ya zo ku yi salama.
To yake takura mun kawai, ni aiki nake yanzu, ka gaya mishi zan kira shi a waya.
Okay. Stephanie,
Daddy.
bana so ne ga ganki kina damuwa. Duk abin da ya faru ki giya mu. Ni ne babanki, kin ji ko? Be a good daughter. Let me go.
Mm, Daddy. Yawwa. Yanzu ya buɗe.
Nasiru, baka ji wayarka na ƙara ba ne?
Wala umma, ina ji. Irin abokan nan ne 'yan damu na makaranta. Na san in na je an jima ma zan haɗu da su, shi yasa ma ban ɗau wayar ba.
Sannu malam.
Yawwa. Harisu, ina ka shiga? Tun ɗazu ‘yan uwanka sun shiga makaranta, kai baka zo ka shiga ba.
Malam, babu azumi ce ta ce wai ba zan zauna a makaranta ba sai na cika mata randunan gida gaba ɗaya da ruwa.
Ka cika mata ɗin dai ko? Yawwa. Ai duk abin da azumi take so, in ba a yi mata shi ba ɓacin rai ne. In ce ka ji ko? Azumi matar malam duk abin da take so ku yi mata biyayya. Ko baka ji ba? Yawwa. Harisu.
Na?
Ka san zancen kuɗin larabarka.
Malam gashi.
Yayi. Yanzu yaron nan da jaka a jikinka Harisu 200 ka zauna kai shiru ka ƙi ka kawo min.
Malam, da jira ne ke idan aka tashi daga karatu sai in kawo maka.
Ƙarya kake, ƙarya kake, so kake ka mun magu-magu. Na manta ashe kana zuwa gun yaron kirkin nan.
Eh malam.
Yawwa, to ka dinga kawo kuɗin larabarka akan kari.
To malam.
Ka ji ko? Yawwa, duk Allah daga sati yayi kar ya wuce ka. Ilimi da kasuwanci rahama ne suna tare kuma. Ka tayi ka shiga makaranta. Yawwa, a ci gaba da zuwa. Yawwa. Ai kasuwanci da ilimi akwai daɗi. Daga kin samu masauki ke kan.
Mama ayya ayya mama. Mama ayya ayya. Mama ayya ayya mama. Mama ayya ayya mama. Mama ayya ayya mama.
Yanzu Hanne, hatta kai muga kina jin kiɗa bayan ba a san inda mahaifinmu yake ba.
Au Allah ko?
Kuma fa karki manta ke ce sanadiyar duk wani hali da muka shiga har batan da mahaifinmu yayi.
Kar ki yadda ki gaya min maganar banza. Wallahi wallahi idan kika kuskura kika gaya min maganar banza sai na miki dukkan sakwara a cikin gidan nan.
To ba sai ki dake ni din ba.
Kai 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 kai, abinda na barku kuma a cikin gidan nan kenan? Haka na sa ku? Oh, ni ina can ina faman neman ubanku ya bata, kuna nan kuna raban hali. Sai ka ce wasu karnuka.
Inna, wai wannan yarinyar dan na ɗauko rediyo na, wayan rediyo na ina jin wa'azi, wai shine za ta ce mun wai babanmu ya bata ina jin kiɗa?
Dama an baki nemi jaraba ba ke ba daɗi kike ji ba.
Wallahi inna ba wa'azi take ji ba, kiɗa take ji tana rawa.
Ta ji gidan disco. Allah sa gidan disco take ji, jarababbiya fitinanniya. Ke dai ki jajarfa a cikin gidan na kar a zauna lafiya. Hannatu, shiga ɗaki ki ɗauko min fas ɗin nan ki gani. Kin ga wanke-wanke, shara, wankin banɗaki, ki tattara ki yi su yanzu nan kafin in dawo. Saura in fita in dawo in tarar. Kin sake janta da tsokana. Billahi lazi sai na sa ta lakaɗa miki shegen kashi a cikin gidan nan. Jarababbiya, kin ji na gaya miki.
Inna, ƙara komawa zaki?
To ya na iya. Har yanzu ba a ga tsohon nan naku ba, ai dole na.
Kai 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 kai.
Ya dai?
Ba a sha min taba a wajen nan. Saboda kaga wajena wajen taron jama'a ne, wani baya son ya kwarinta ko?
Kaga malam da Allah kakkare na mutane hankali.
Ai da ganin sagara ne. Ai shi yasa na kace mu zo nan nace mu wuce gun hambali mai shayi saboda shi wannan dan tanin mugun dan yawa ne wallahi.
Ko me za ku ce ku ce, amma dai ba za a sha min taba a wajena ba.
Ya to dalla tashi mu ware karga ne saukan mana caji.
Nawa ne kuɗin ka?
250.
Ngo. A jawo da Allah.
Amma ya kamata ka kiyaye, in ba haka ba wallahi wataran sai an fafe ka.
Sai dai a fafe taya ba dai ɗan tani ba.
Oh, haka kace?
Na faɗa.
Jimana
Bashi, bashi, ni ma tsohon kwartukwan ne, bashi.
Kyale shi, mu je, mu je, ƙyale shi, ƙyale shi, mu je. Wari. Kai a jawo ma wajen naka ma da kullun kwala ne suke shigowa.
Eh dai, ni da man tun da kuka zo hankali na bai kwanta ba, 'yan iskan zamani.
Kaɗan ma ka gani.
Ai idan dai har ba za ku nutsu ku daina wannan 'yan ɗauke-ɗauken da kuke ba, to wallahi ku ne kullum a cikin wahala. Kalle kan matashi da kai da jini a jikinka abin sha'awa. Amma a ce baka da sana'a sai ka dinga haura a gidajen mutane kuna mun sata ko?
Wallahi ni yallaɓai sharri suka yi min wallahi. Allah wallahi.
Au, sharri ma aka ma? Don ubanka wannan dankulen agogon da aka gani a hannunka na uban waye?
Wallahi ni shi yallaɓai shi ɗaya na taɓa ɗauka wallahi.
Shege ne fa gaya nan oga. Ba zai taɓa yadda ba. Duk wata luka-luka a garin nan da su ake kitsa ta. Ta ya za a tsallaka gidan wani, ya za a sabota wani, ya za a ɓarke shagon wani. Ga sun addabe mu da sace-sacen wayoyi. Tsohon turu ne.
Na ga alama.
Burgu ne da kake ganin su. Shege.
Babu dalilin da zai sa mu ɗaga maka kafa, ka ji ko? Cilla shi a sel.
Okay sir.
Sannun ku yallaɓai.
Yawwa Hajiya, ya aka yi?
Ranka daɗe, mijina ne ya ɓata.
Ya ɓata? Yana da taɓin hankali ne?
A'a. Ba da taɓin hankali.
To, yau kwana nawa kenan?
Yau kwana 2 mun rasa ina yake.
To, kun yi ƙoƙari kun je gidajen 'yan uwa kun bincika ba ku same shi ba?
Wallahi yallaɓai, mun yi yawo mun zazzaga ba inda ba mu je ba. Babu shi, babu labarin shi.
Kun kira wayarsa ba ta shiga ba ko ba ku same shi a waya ba? Sannan kuma hakan ta taɓa faruwa da shi ko kuma bai taɓa faruwa ba?
Mun kira wayarsa na tsawon lokuta ba ta shiga, kuma wallahi a baya hakan ba ta taɓa faruwa ba.
Hajiya, kun je asibiti?
Eh? Yallaɓai, me kace?
Kun je asibiti ko hatsari ya ritsa da shi?
Ba mu je asibiti ba ranka ya daɗe.
To ya kamata ku je asibiti, maybe hatsari ya ritsa da shi baki sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ta tsaya iyakanki.
Hajiya, kin iya rubutu?
Ban iya ba yallaɓai.
Kofar Audu, ka ɗauki statement ɗinta.
Yes sir. Okay oga.
Eh.
Okay. Hajiya,
Yallaɓai.
yauwa za mu ɗauki bayaninki. Saboda haka za ki ba da wani abu, sannan kuma za ki ba da number wayarki.
Wani abu?
Saboda in mun anshi number wayarki, idan mun samu wani bayani sai mu tuntuɓe ki. Saboda aikinki ba ƙaramin bincike za a yi ba.
Ranka ya daɗe, wallahi tallahi abin da za mu ci ba mu da shi daga ni har 'ya'yana. Ba ko sisi a cikin jakar da ka gani yallaɓai. In za ku taimaka kawai ku taimaka.
Hajiya yanayi ne. Yanayi ne Hajiya, ko na biro ki kawo.
Allah dai ya sa da sauran biredin na 150 za a bani.
Kin ci sa'a ku da saura. Gashi sai dai na 100 aka samu.
Ga kuɗin.
Ah, ki bashi.
A yi haka?
To ai ni na ce ki bashi kuma.
To na gode.
Na ce da Allah in tambaye ki mana. Na ce a kusa kike kuwa?
Eh.
Allah sarki. Kin ga ban san ki ba sai a 'yan kwanakin nan da kike zuwa nan.
Ai komai kamawa yake dama. To na gode.
Yawwa.
Sai an jima.
Ah, na ce baki ji ba. Da Allah ko zan samu lambar wayarki.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Wallahi ba ni da waya.
To shikenan ba komai.
Dan Bayero. Ina yini?
Na'am Halima, ina gajiya.
An yini lafiya?
Lafiya lau, ya mutan gida?
Lafiya lau, to sai an.
Dawa to sai an jima.
To a gaida mutan gida, a gaishe su.
To ai shi kenan. Da abin da ake ciki in an jima zan kira ku in sanar da ku. Insha Allah.
A'a, Adama, baki tafi gida ba?
Na Alhaji, Alhaji. Wallahi ban koma ba. Dama na zo ne na sanar da 'yan sanda halin da ake ciki.
A yayi kyau haka, yayi kyau. Gara da kika sanar da hukuma. Wallahi na bi lungu-lungu, sako-sako, kusurwa-kusurwa. Duk inda na san akwai abokan hulɗar kamai, wallahi ba amo ba labari.
To, wallahi Alhaji ne abin ne ma ya fara bani tsoro. Karamar magana ta zama babba, wai yanzu kuma ce musu kai wayan tafi asibiti. Shine hankali na ya tashi Alhaji.
Adama, da Allah ki shiru, yi shiru ki ji. In Allah yadda za a gan shi. In Allah yadda za a gan shi. Tunda kika gaya hukuma babu damuwa, za su yi bincike akai. Kar ki damu.
Na gode.
Bari shiga ciki.
Malam, yau unguwa za a je ne?
Eh mana, ko za a hana ni?
Ko wajen iya mai gida za ka?
Sabo, wai me bayyana wannan tambayan ne? Ina ruwanki da inda za ni? Ko ke kotu ce kenan sai ki tuhuman dole sai na gaya miki inda za ni. Ko?
Allah ya baka haƙuri. Dama magana ne akan kuluwa.
To kulawa kuma me ya faru?
Ni al'amarin yarinyar nan ya fara isata. Saboda ba ta da aiki sai ɗauko min magana da kuma rashin kunya.
Dakata sabuwa, ke ma fa na lura ba ƙaunar 'ya'yan nan kike ba. To bari in kurara miki jawabi. Wallahi, idan kina son zama a gidan nan, to dole ki tattara yaran nan ki riƙe. Idan kuwa ba za ki iya ba sabuwa, ki gaya mun. Ni zan san matakin da zan ɗauka a kai.
A'a, ni ban ce maka ba zan iya ba, amma ya kamata dai ka tsawatar mata.
Ihun me nake ji?
Wa ya sani? Ke, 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 me haka?
A a. Sabuwa, dama abin da kike wa yaran kenan?
Yanzu dan Allah malam, ga abin da ta yi wa yaron nan ba yanzu?
To dan ta doke shi babun ba'asi sai ki kama ki ta jibgar yarinya kina dukanta. To wallahi ki kiyaye. Dan kin ga ke kaɗai ne a gidan, shi yasa yake abin da kika ga dama ko?
Haka kawai na haɗa gari na da 'yan sigata. Sha kawai ya rage min fitsararren yaron na ya zo ya zubar min, kuma kullum sai ya min rashin kunya da fitsara. Idan na faɗa mata sai ta dake ni. Kwanaki ma haka ya zo, kwanaki ma duk na zubar da shinkafa ta kama ni ta duka na.
Ka ji rashin imani. Sabu, akwai imani ku a tare da ke? Rabu da ita, rabu da ita, rabu da ita. Kululuwa, kululuwa, zo in wannan kululuwa. An shi je ki ƙara siyo wani garin, kin ji ko? Idan ta da ki ta ƙara dukan ki, ki gaya mun.
Malam, wannan fa ba tarbiya mai kyau bace fa.
Kar Allah ya sa ta tarbiyar. Na kusa maganin ki wallahi.
Allah shiga mata wannan.
Malam dai.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Lafiya galau.
Ya ƴan makaranta? Ko alhamdulillah.
Ya iyali?
Kowa da kowa lafiya.
To masha Allah. A lafiya galau.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Wallahi malam, wato wata buƙata ce da ni.
To masha Allah.
Shi na ga ya kamata in zo in gaya ma.
Na'am.
Domin a samu addu'a. Alga mata malam.
Eh, masha Allah.
To kaji.
Insha Allah za mu sanya ku cikin addu'a.
Yawwa.
Babu damuwa.
Madalla, magada annabawa kenan.
Eh, babu damuwa.
Eh, to na gode kware wallahi malam, Allah ya taimaka.
Insha Allah. Babu damuwa.
Yawwa. Bari mu gani. Wallahi ga dan wannan a saka a makaranta.
To masha Allah, madalla. Allah saka da alheri.
Amin amin.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
To insha Allah wannan za a sayo yara waina a matsayin sadaka.
Na'am.
Kuma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi.
Amin amin amin.
Allah ya biya mana bukatunmu.
Amin, nagode.
Insha Allah. Insha Allah.
Nagode malam. Nagode, Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Amin amin. Amin amin.
Allah ya taimaka.
To madalla.
Allah ya saka da alheri.
Madalla Allah saka.
Eh, sai na dawo kuma.
To madalla.
Eh, madalla. Wallahi ga da ƴan makaranta.
Sauka lafiya. Allah biya.
Alhamdulillah. Yanzu da nake neman yaro zan aika ciki ya kira ki, kuma kawai sai ga ki.
Wallahi kuwa. Ina yini Malam Audi?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Kowa da komai lafiya kalau ko?
Lafiya ƙalau.
Dama ta ne bari in zo har gida in kawo gaisuwa ta. Kin san ita a kafa take, zumunta ce. Kuma kawai sai ga ki. Unguwa aka je ne?
Wallahi kuwa.
To madalla. A gidan lafiya.
Lafiya ƙalau.
Wato gaskiya Halimatu Sadiya, ba zan ɓoye miki ba. Abokina ba ƙaramar wauta yayi da ya saki mace irin ki ba. Kuma na tabbatar ba zai ƙara samun mace kyakkyawa kamar ki ba.
Shi dai ya sani.
A wannan shi ya sani kan shi ya jiyo. Amma ai mutuwar wani tashin wani. Idan wani ya soka ya ƙi ka kai zan ce da wuni, wani sai ya soka da kwana. Ko ba haka ba ne?
Aini ban da ƙaddara ƴaƴa. Me zan ci da Ayuba matsiyaci kawai.
Lalle matsiyacin mutum sai ka ce wani ke shan kunun zaranya. To amma me zai hana ni da ke mu haɗu mu rufa kanmu asiri?
Aure kenan kake nufi.
A'a, ai kin san darajar ƴa mace ɗakin mijinta. Ko ba haka ba?
To, ka bari sai na yi tunani.
To shi kenan, ai ba matsala, a yi tunani.
To ni zan shiga ciki.
Ai to ɗan dakata mana, ai karki damu, ai ɗan abin da ba yawa. Gashi.
Har da wata ɗawainiya kuma.
Eh, ba komai a ɗai sai.
A'a, da ka bar shi ai.
A'a, karɓi karɓi da Allah. A sai kayi shafe-shafe.
To an gode.
Eh, a ƙara kyau akan kyau.
To ka gaishe da gida.
Halimatu Sadiya, eh.
Ka gaida gida.
Kaga Sajan Bala. Maganan nan fa mun yi ta tun jiya, amma ka kasa ɗaukan mataki a kai ko? Idan ba za ka ɗauki mataki ba, zan je in samu OC kai tsaye kawai neman magana.
A'a, Alhajin Allah, ai duk ba za a yi haka ba.
Gaskiya ne.
Abin bai kai ga haka ba. Ka san duk abubuwan da ka zo mana da shi muna ƙoƙarin mu ga mun kwatanta mun yi maka.
Gaskiya ne oga.
Babbar matsalar da muke fama da ita a yanzu shine rashin mota a hannunmu. Da mota tana nan da tuni mun je mun kama mutanen nan. Amma ne maka alƙawari da zarar sun dawo za mu tura su.
Oh, to af. Yanzu na gane inda ka dosa, Sajan Bala. Ga wannan, sai a zuba mai a mota.
An gama.
Amma ka tabbatar sun tashi daga gidan, su fita da komai nasu su bar gidan.
Kamar yadda ka faɗa haka za a yi.
Yawwa. Bayan ka gama komai yadda kuka yi da su, sai ka zo ka same ni a majalisa ta nan bakin kasuwa. Yawwa, na barka lafiya.
Ba matsala.
Sai an jima, Sajan Bala.
Ok, ta sai an jima. Oga, wallahi ni yau ko karin kumallo ban ba. Gidan ma haka na fito ban ba su komai ba. Yanda ka gani na haka nake wayan wallahi oga.
Kofar Audu, kana da matsala wallahi. Kana bani matsala.
Wallahi oga ba matsala bace oga.
Ba ka bari na in sarara. Ungo.
Godiya nake oga. Allah ya maka inspector oga. Godiya nake oga. Allah ya maka inspector.
Na gode.
Ga ta nan ta ₦3,000 ce. Sai ka je ka raba musu, ka ji ko?
To.
Ɗauki. Kai sauri ka je ka dawo ban da wasa, ka ji ko? Sauri ka je ka dawo, ina jiran ka.
Aikin kenan latsa waya.
To me kake so in yi? Haba. Yawwa. Abokina, wai yaya ake ciki? Kun gama daidaito ta kuwa?
Daidaita ta me?
Kai, kyar nake da kai. Ni ɗin nan da kai gane kyar nake da kai, abin da ido na i nuna min. Wallahi shi kadai ya ishi in fahimci abin da ake ciki.
Ba kai ba wallahi dan Bayero. Kai baka da aiki sai sa ido, ka zama kamar wani munafiki.
Me na munafunci? Abin alheri. Abin alheri ne fa. Ko ba ku dace ba ne?
Ai sai kai.
Kuma wallahi kun dace nawa. Ɗantani, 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 angon Halima.
Munafikin banza, munafikin wofi.
Kana da issues wallahi tallahi.
Yanzu saboda Allah idan ba shashanci ba, nan da layin 'yan dusa a ce sai an tafi da mota.
Ka ƙyale su kawai oga. Shi kanshi wannan tattakin barazana ne ga duk wani tsagerin yankin nan.
To, shikenan.
Ba damuwa.
Kai, zo nan.
Kai, zo mana.
Ina za ka je?
Bara nake yi.
Bara.
Bara. Ngo.
Ta an gode Allah.
To. Lalle oga gaishe ka.
Ya kai.
Ai ni rabona da sadaka tun 2000, tun kan shiga aikin ɗan sanda.
Kofar Audu, rayuwar nan idan ba ka yi kana sadaka, to ƙarshen ta ake dubawa.
Inna, lafiya?
Ba komai.
Don Allah inna, ki daina sa kanki a cikin waɗannan rigingimu. Abun baya mun daɗi wallahi.
Kai ɗan Asabe, Ba na son ɗiban albarka. Ni sa'ar ka ce ne zaka zo ka zauna kana gaya min irin wannan maganar?
Ki haƙuri. Amma inna.
Kaga, bace min da gani. Ba ubanka ne jefa na cikin wannan masifar ba?
Lafiya lau.
Sani da zuwa.
Shi kuma wannan me aka masa?
Rabu da shi da Allah.
Ta wuce ta kawo ni.
Stephanie, me kina yana kuma? Ga driver tana jira ke yana jira ke a compound.
Dama ina jiran momi ne, kuma na kira layin ta, layin ta kashe.
Mamanki? Ya za ki siya kina jira mamanki? Baya ba ki san ko nan da ya taje ba. Ki tashi. Bana so ki yi latti.
Okay, to in ta dawo sai ka gaya mata na tafi, Daddy.
Don't worry. I'll do that. Ezigbo nwa m. My good daughter. Stephen, ga wannan kuɗi. Ki adding a pocket money naki, ba ni da kuɗi. Ki sa a cikin pocket money naki.
A'a, ka bar su, Daddy. Momi ta ban kuɗi.
Just have it. Hmm? Ki hamsa. Thank you. Ki tashi kawai ki tafi.
Ƙawata, tabbas abin da zai sa ki kuka ba ƙaramin abu ba ne, amma don Allah ki yi haƙuri.
Wani irin ya haƙuri sabuwa? Duk wani yau nan ta Allah yawo nake ta yanzu malam ya mutu ya bani da yaran nan, ya zan yi? Na shiga uku. Babu shi, babu labarinsa, ya zan yi da rayuwata?
In Allah da ba zai mutu ba, zai dawo insha Allahu.
Ina zai dawo? Ya dawo ina?
Wato ka gane ko mutumina, ta rayuwar nan wuta ce. Sai ana yi ana ɗan yayyafa mata kulota za a zauna lafiya Allah.
Kai dai ka sani.
Ka ji wannan ana so a hankarar da kai mai duniya ke ciki kana iya ne.
Ah, Said!
Ka san shi ne kake kiran mana shi?
Ah, mutumina.
Ya aka yi?
Lafiya ƙalau wallahi. Yayi the American boy. Kaga yanda kake wani sauyawa kuwa?
Na rame ko?
Ah, ba wata rama. Ka dai wani fresh da kai mutumina. Ya school ɗin ne to?
Lafiya lau wallahi. Yanzu ma na shigo ne na ɗan ƙara samun pocket money, na ɗan yi break ne wallahi.
Gaskiya ne mutumina. Kana can kana ta jin daɗinka, kana ta karatunka. Ba ruwanka da wata matsala a rayuwa. Da ma a ce ni ne kai.
Ka gane ko? Kar ka damu. Komai zai zo daidai. Ai na san matsalar. Amma ai na tsammanin an ɗan samu sassauci.
Wallahi abubuwan ma sai ƙara lallacewa yake abokina.
To, Allah ya kiyaye.
Amin.
Amma dai to wai me kake yi ma wai a gurin nan ne?
Ai na ɗan zo ɗan rage yamma ne a nan gurin mutumina.
Yamma kuma. Haba abokina. Gaskiya bai kamata kana zama a irin gurin nan ba. Akwai hatsari sosai fa.
Ba za ka gane ba ne.
Kamar ya ba zan gane ba, kaga. Ka zo mu tafi, akwai maganar da za mu yi da kai. Zo mu tafi, kar ka damu.
Kenan.
To yau kai yaro ɗan kirki. A'a. Yanzu ka je unguwar nan yawwa. Yaran kirki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah kai ki sallama da ni?
Ƙwarai kuwa, han shaƙiya manyan mata. A'a. Amince Allah ya tabbata a gare ki.
Ina tambayar ka kake sallama da ni?
Ƙwarai kuwa ne ne. Ai wato bari dai in cire gilas ɗin mu gaisa. A ya mutan gida.
Suna lafiya.
Wato tani tun ranar da Allah ya sa ni tozali da ke wata kibiyar ƙauna ta soki zuciyata. Na ji ba ni da wani buri illa kawai in zo.
Dalla mala tsiya. Me ma kace? Ƙau ƙau me?
Ƙauna mana.
In ban da renin wayo irin naka? Ka kallon ka kalle ka.
Haba ta ne.
Me san ɗan tsuntsu, ai kin ga ba zai ɗaga kara ba.
Babban mace alkebban mata, ai na fi ƙarfin ka kai ma ka sani wallahi. Ka je can ka samo irin ka amma ba ni ba. Sai ta hanya da Allah ka gane ko? Ko baka ji me nace kake kallo na ka sai ta hanya nace.
Haba Tani, Tani,
Sai kuma kai.
Tani, kafa ki kan tafi da ƙauna. Amma matan nan ta gama da ni. Yanzu ta irin wankan da na ɗauka ga wani shi kansa wannan gilas ɗin tun da na saye shi ban buɗa shi ba sai da na zo nan. Kuma babban ma abin da ya fi ban haushi wato asarar ₦50 ɗin da na bayar. Na fesa wani ɗan karen turare mai bala'in ƙanshi amma kice amma matan nan kin gama da ni.
Nasiru har ka fito ne?
Eh Umma, na fito.
To.
To Umma, za mu tafi. Sai a yi mana addu'a kuma.
Addu'a kullum cikin yinta muke yi. Ni dai abin da nake so in gaya maka, ka mayar da hankalinka akan abin da ya kai ka. Banda kula-kulan 'yan mata, ka ga abin da ya faru a kwanakin baya, ran mahaifinka ya ɓaci. Ba dan yana tsananin son ka yi karatu ba, da ya hana ka karatun. Dan Allah ka kiyaye, ka kula.
Insha Allah Umma. Baban yana ciki ne?
Yana ƙofar gida, ina jin.
To bari in tafi. Na tafi.
To shi, Allah ya kiyaye.
Ah, Nasiru, har an kammala shiryawa?
Eh wallahi baba, za mu tafi.
To, na taimaka. Yawwa Nasiru, ga wannan ka riƙe ko ban da kuɗi. Amma in Allah ya sa an samu, zan sa a tura ma ko ta banki ne.
A'a, ka bashi kawai baba. A ina jin na wajena ma za su ishe ni. Saboda ka san da mu koma yanzu exam za mu fara. Kuma duka duka bai fi mu yi one month ba za su tura mu attachment wanda nake fatan ma a bani a nan garin. Insha Allah.
To, masha Allah. Allah ya albarka.
Amin.
Ma da Allah ka a ci gaba da kiyayewa. Kana ji na ko?
To baba.
A kiyaye dan Allah.
To.
Yawwa. Lahira.
Na'am.
Sannu.
San da zuwa.
Yawwa, tashi ki ɗauko min rubutun nan na ce ki ajiye mana ɗan gidan Alhaji ne da yake isko kai.
To.
Amu alaikum salam.
Sai oga, an shigar.
A hawa. To mi gurin zo mu gani ko?
To.
Gaskiya ne yaro. Ka yi kyan kai. Dole a shigar da kai harka fiye da da sosai.
Godiya nake oga.
Zauna a nan ina zuwa. Ya bari in ɗan zagaya mu ɗan haɗu da su zambarutus ɗin nan.
To shi kenan oga. Da lafiya.
Ka jira ni a nan ka kula sosai ka ji ko? Yawwa.
Gaskiya ne, za a tsantsane ta.
Ai wallahi ni ina mamakin wasu matan masu ƙoƙari su tuntuɓe da arzikinsu kuma wallahi za ta san waye waye Ayuba. Ni ba taɓa taya mace na rasa ba.
Kai tsaya na ba.
A'a.
Bawan Allah, me ya faru haka?
Haba, haba aboki, daga ina kake ne abokina?
Ah, wannan wace irin tambaya ce haka sai ka ce kana wani bi na bashi? Ban gane daga ina nake ba.
To a gani ne ka ci kwalliya ko kai ma zawarcin ka je iri na.
Zawarci kuma? Yo kowa ma irin ka ne? Kai kenan kullum ina za ka aure, daga ina kake aure?
Kai dai bari abokina, wai ni matan nan ta ni za ta duba ta ciwo mutunci.
Yanzu kana nufin daga gurinta kake yanzu?
Ƙwarai kuwa. Ai ka san tun lokacin da Allah ya sa na ga matan nan, hankali na ya tashi ya kasa kwanciya. Ka san soyayya babba aba ce.
Ka ba Ayuba. Wato sanadiyar da yasa kenan ka kori Karime dan ka samu ɗaki ko?
Kaji kai ba ka cin riba zance wallahi. Ai da mata irin su ta ne a duniya. Me mutum zai yi da Karime? Ita ma ba ka san sadaka aka ban.
Amma dai ko sadaka yalla ce dai ai matarka ce. Matarka ce kuma uwar 'ya'yanka. Ai bai kamata kai goranta mata ba.
Sai ka yi kuma kanka ake ji wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Ce ni wanka na nake ta yi.
Kaga abin da kake ya isa. Ina gaya maka Ayuba. Ba mu tafi ƙarasa mu je mu samu gurin da ya kamata.
Wato ba za ka jira ni ba kenan? Na je inda muka saba haɗuwa na tsaya na ta jiran ka amma baka zo ba.
Wai Stephanie ba ki ga text ɗin da na aika miki ba?
Na gani. To amma kai ka san tare muka saba zuwa school ko?
Ai wannan da kenan. Amma yanzu ai babu wannan magana. Please Stephanie ki haƙuri.
Ka tsaya mana Nasir.
Wallahi Allah Allah nake in isa gidan mai gari domin in kai masa wani rahoto. Wato wani abu ne yake faruwa a cikin garin nan na daɗin kowa wanda a zahiri bai kamata kwata-kwata irin faruwa ba.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Abinci ya kamata mu basa, mu ma gashi ba mu da shi.
Yawa, dama akwai magana da nake so mu yi da kai, na shiga na tarar da kana waya. Amma magana tana da muhimmanci, in ka da sai a yi ta.
Baban Badaru, yanzu saboda Allah sai da ka ɗauko mukullin nan?
Tunda ba za ta ji magana ta ba, ba ta ɗauke ni a bakin komai ba, ba zan iya cewa ta yi, ta yi ba, ta bari, ta bari. Gwamma in rufe ɗakin.
Eh? La boss boss. La boss boss.
Ya aka ya baka?
Ya bani.
Ah, ina Hannatu ta tafi ne?
Na je siyan abinci.
Abinci kuma? Wani ɗan iskan ne ya aike ta siyan abinci?
Ɗan iskan da na aike ta, ko shi ma laifi ne?